Quranic Festival ne ko Quranic Convention ko menene ma suke faɗa masa. Wasu ne daga cikin jagorori suka ce sun ga cancantar su abinsu. Kai a matsayinka na Tijjaniya, mabiyin Tijjaniya, ba dole ba ne a kanka. In ka ga dama kai, in ka ga dama ka bar su akan maslahar su da suka kirkira, za su yi abinsu. Kai mutumin Izala, ni ban san abin da yake dole a Izala ba, balle in magana akai. Amma dai abin da na sani masu Izalan suna cewa shine sun zo duk abin da Annabi Muhammadu bai yi ba, to wannan abin kar a yi shi, biɗa ne, in an yi shi wuta za a. Musamman wani abu in yana da fentin addini. To mun san dai a matakin addini ba kaman Alkur'ani, dan da zaka cire Alkur'ani daga addini baka bar wa addini komai ba. Ashe duk abin da ya shafi Alkur'ani ya zama addini. To sai aka zo aka ce za a yi national convention, ko in ce Quranic convention. To ya kamata ba wai shugabannin Izala su zo su yi ta lobbying mabiyansa Izala sai sun yi imani da wannan abun ba ko sai sun aikata. Kwata kwata ma wannan haramun ne addinin Izala. So da sun ce duk abin da Annabi Muhammadu bai yi ba sallallahu alaihi wasallam, kuma wannan abin yana da fantin addini, to haramun ne. To ai Alqur'ani ba fantin addini ba, shine ma addinin. To kuma an zo an ce za a yi wani abu na convention na Alqur'ani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, sahabbai ba su yi, tabi'ai ba su. To ya kai shugaban Izala, akan abin da kwata-kwata in aka kalli manufa kan na kungiyarka da abin da ka kafa kungiyarka akai, kwata-kwata laifi ne. Ta ya dan kai ka gano maslaharka a cikin wannan laifin zaka zo ka ce zaka kakaba wa mabiyanka na ƙasa dole sai sun zo sun aikata wannan laifin? Ina jaddadawa, a fahimtar kungiyarka laifi ne. To ta yaya abin da yake laifi a fahimtar kungiyarka kuma zaka zo ka ce dole sai ka sanya mabiyanka ma sun bi ka akai? A'a, wani laifi ne zaka je ka yi wanda ya saba manufar kungiyarka, amma akwai maslahanka a ciki. To dan Allah dan Annabi, ya ku jagorori na kowane ɓangare, tunda wannan abubuwa maslahan ku ne a ciki, kar ku tilasta mabiyanku ku zo ku yi ta haɗa rigima, malam wani ya yadda, malam wani bai yadda ba, za a yi rigima. Yanzu misali abin da ya faru tsakanin manyan malaman Izala a ƙasar nan, Sheikh Abdullahi Balalau da sakataren shi Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe da kuma Sheikh Sani Yahaya Jingir. Yanzu bai ishe ku abun kunya ba a ce kuna mayar wa junan ku raddi mai zurfi mai tsanani ƙwarai akan abin da a ƙa'idar a asali daga cikin usul na ƙungiyar kuma haramun ne? A usul daga cikin asali daga cikin usul na ƙungiyar kuma haramun ne. Akan wannan haramun din, amma da yake akwai maslahan wasun ku a ciki, za ku zo kuna maidawa kanku irin wannan raddi mai tsanani, kuma duka ƙoƙarin ku dan ku ja hankalin mabiya su zo su goyi bayan ku a cikin wata maslahar da ta saba wa addinin da kuka fahimta. Ni kiran da nake ga mabiya na ƙasa, ba dole ba ne wani jagora na ƙungiyar da kake bi ko na wata fahimtar addini da kake bi, dan ya fahimci wani abu, wannan abun akwai maslahar shi a ciki, zai zo ya tilasta maka sai ka goyi bayan shi. Ba siyasa ake ba. Malaman ɗariƙar Kadiriya, malaman ɗariƙar Tijjaniya, malaman Izala, malaman Shi'a, malaman Qur'aniyun sun fahimci maslahar sa cikin Quranic Convention. Ina yawan faɗin maslaha, maslaha, wallahi al'azim ita ce. Domin idan ba ita ba, why not su je su tara wannan alarammomin a ce, to kai Malam Kabiru Haruna Gombe, alarammomin ka makaranta Qur'ani, ka je ka tara su a gidanka ko a masallaci su karanta Alqur'ani su yi addu'a. Sheikh Abdullahi Balalau, ka tara naka alarammomin su karanta Alqur'ani su yi addu'a. A Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wannan kam abin da yasa na faɗi Sheikh Haruna Gombe da Sheikh Abdullahi Balalau, ban san zawuyoyin su ko masallatan su yake ba, amma Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi wannan kam ai har gaba da gobe ka je zawuyin Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu, Islamic Center nashi da gidan shi inda ya tashi a nan Bauchi ya koma can Islamic Center, ka je ka ga kullun ta Allah karatu Alqur'anin nan sai an yi shi bayan wazifa kafa ya sallar isha'i. To wancan din bai isa ba, in dai ba wata maslaha ba, kuma sai an zo Abuja an sake wani ko wani Qur'ani ne daban. Da haka masalih ɗinsu ne a ciki. Dan Allah dan Annabi, kar ku zo ku tirsasa mabiyanku a cikin masalih ɗinku har abin ya koma rigima, har ya zama kuna rigima da manyanku ko da abokananku ko da wasunku. Abinda dai nake son in faɗa, ya kai mabiyi, ba sharaɗi ba ne dole duk abin da wani daga cikin jagorori a cikin ɗariƙanka ko a cikin ƙungiyanka ya fahimta ya zama maka dole. Mu a Tijjaniya, duk abin da aka kawo shi bayan lazumi da wazifa da zikirin jima'a ba dole muridi ba ne, in ya ga dama ya shiga, in ya ga dama ya ƙi shiga. A Izala, duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, wannan abu yana da riga addini, duk kyawun shi kar ka aikata, duk in ka aikata wuta zaka, bid'a kai. Da haka duk wanda ya zo maka da irin waɗannan abubuwan da fantin addini, ko mun kyan shi, kar ka yarda kai, dai in kai wuta zaka.
A koyarwar Izala. Dan haka to dan me zaka zo ka sa kanka rigima irin waɗannan abubuwa? Wannan dai a takaici ina jan hankali akan mabiya. Mabiya, kusan inda kuke, kusan ina za ku. Dan Allah dan Annabi ku zama masu manufa, kar ku zama kawai imma'a, in ahsanan nasu ahsantum wa in asa'an nasu asa'atum. Kar ku zama haka, ku zama masu manufa. In ahsanan nasu ahsantum ma'ahum wa in asa'an nasu ahsantum antum. Haka ya kamata ku zama. Dan Allah dan Annabi mabiya, a rage rigima akan abubuwan da ba dole ba. Ina jaddada mana ɗariƙar Tijjaniya, duk wani da ya zo maka da wani abu bayan wazifa da zikirin Juma'a da lazumin safa da yamma, in ka ga dama ka yi ne in yana da kyau, in ka ga dama ko muken shi ka bar shi, ba dole ka ba ne. Kai kuma Izala, duk wani mutumin da ya zo ya kawo maka wani abu da fantin addini, matuƙar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai wannan ba, kar ka kuskure kai, dan in kai wuta zaka, domin ka biɗa. Iyyakum muhdathatil umur fa inna kullu muhdathatin biɗa wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fin nar. Da aka ku kiyaye da irin waɗannan, kar wasansu shugabanni saboda masalih ɗinsu su zo suna jefa ku cikin rigima. Wannan dai shine dan jan hankalin da zan yi akan wannan gaba da ake ta kwalla da mabiya. Wallahi wallahi ya kamata mu san manufan da muke a kanta. In ba haka ba, jagorori yanzu da suka sanya kansu a cikin rigiman nema wa kansu masalih, musamman a cikin harkokin siyasa da harkokin dama-dama na neman duniya, wallahi za su yi ta kwalla da ku, suna kwaba da ku, suna zuwa suna biyan bukatunsu, ko kuma kuna nan kullum sai a haɗa ku faɗa da can, a haɗa ku faɗa da can. Ƙoƙarinsu shine ku yi ta yaɗa hotunansu a social media, waɗancan da ake shirya dil ɗin da su su gansu cewa suna da mabiya kaza. In aka shiga social media kullum su ake ta gani. Shine kawai istiglalin da suke yi da ku.